Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Kamar yadda muka saba a wato harka ta forex trading, inda muka fara bayanai a baya muka tsaya. So insha Allah yau ma za mu ci gaba da bayani dangane da ita wato wannan kasuwa ta forex trading. In ba ku manta ba, na muku bayani akan brokers waɗannan IC Market, they are part of it. Babban broker ne mai zaman kanshi wanda yake based on Australia. Yana can kan wato ƙasar Australia, amma kuma akwai wato access na wanda za ka yi depositing ɗin kuɗaɗenka na Nigeria su shiga cikin wannan account ɗin, kuma ka fara yin trading da su. I think in IC Market they are among the people that they have low spread. Suna cikin mutanen da suke they have low spread from 0.0 pips. Ba wani charges, sai dai kawai commission da za su ɗauke na wato trade da za ka shiga, wanda wannan kuɗaɗen su suke amfani da su wajen baka access da wato liquidity providers, wato kamfanin brokers ɗin baki ɗaya. So insha Allah a yau bidiyon mu za mu yi bayani ne akan yadda mutane su buɗe wato wannan account ɗin na ainihin wato IC Market, da yadda mutane su yi amfani da shi, da kuma bayani daki daki akan wato shi ta wannan kasuwa ta wato IC Market ɗin. Kamar yadda muka sani, wannan shi da platforms. Idan ka zo cikin platform, za mu zo wajen MT4, za mu zo mu danna shi kamar haka. Farko idan muka danna shi, za mu dan jira because of our network in Nigeria is too slow. Za mu dan jira shi muga lokacin da zai buɗe. Idan ya buɗe, sai mu je mu download wato platforms na suna wato ainihin wannan company din. So now na danna shi bai buɗe ba, I will click it again. Muna kan low spread. Na ce muku muna kan trading wato platforms ne ko? Sai mu je wajen MT4. Kamar yadda na taba muku, za mu download MetaTrader 4. Muka shiga download, zai yi mana downloading na wato ita ainihin wannan MetaTrader 4 ɗin nan. Kamar yadda kuka sani, za mu zo nan mu jira shi ya mana downloading ita wannan MetaTrader 4 ɗin. Idan muka yi ƙasa ma, za mu ga duk bayanai dangane da ainihin wato ita wannan MetaTrader 4 ɗin nan, kamar yadda nake muku ana bayani ana. So now I'm going to cancel this and wait for it to download kamar yadda muka saba. So now idan ka zo nan ƙasa, abinda za mu yi shine za mu yi trying demo nasu. Idan ka zo wajen trying demo, za ka zo ka buɗe personal account naka a country of residence ɗinku. Mun sani mun saba da putting only Nigeria kamar yadda muka saba, we are from Nigeria. Sannan first name ɗinka za ka sanya Abdul Sa'ad, sai na mutum Sa'ad Abdul, abdulfx@gmail.com. Kun gane? Sai phone number ɗinku za ku sanya. My own is 0045 0 070 0 90 4, sorry, 070 61 41 95 36 kamar yadda kuke gani. Sai mai register ɗin shi. So after you have done registration, personal, Nigeria, Sa'ad Abdul, kun gane? Sai ka zo nan. I think my email, okay, sa'adfstech@gmail.com. Sai mu ke sa wannan, sai mu continue. 070621, sorry, 621 421 95 36. Mu buɗe, mu danna continue. So trading account, gashi nan is trying to open a trading account for me. Low spread, dollar ɗin da za mu sa, bari mu sa $3,000 mu fara trading da ita. Ko da yake bari na nuna muku ko da wani kuɗi ne mutum zai iya trading. Bari mu sa wato $10,000, I think is okay. Mu sa $10,000 MT4, za mu yi low spread. Kun gani, US dollar. Sai mu proceed. Kamar yadda muka sani, za mu danna proceed. Idan ka danna proceed, za ku ga ya buɗe ma kamar yadda kuke gani a nan. Has been sent you with the trading account login details. If you are not already downloaded the platform, download it here. To now bari mu downloading platform ɗinsu. Sun ce sun tura mana. Gashi nan yadda nake muku magana shine MT4. Za mu download ɗin shi, za mu catching ɗin shi, sai mu downloading ɗin shi kamar haka. So now gashi nan ina downloading ɗin shi. Ga wannan ɗina ya nuna min account ɗina. Za mu jira shi ya buɗe.
Sannan zan shiga email ɗina in nuna muku shi. So now, kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɓoye password ɗin a nan. Gashi nan sun turo min ciki. Kun gani, "Your demo trading account has been created. Our trading server. Please find the details below to your trading account." To kun gan shi, gashi nan wajajen. So now what we are going to do, zamu zo nan demo 3 ne ko IC Market, sai mu duba me suka ce mana a IC Market SC demo 3. Kun gan shi, SC demo 3 raw trading. Kun gan shi nan. Sai ka danna wajen existing account, sai ka zo ka sanya shi, wato kamar yadda muka saba a nan wajen za mu sanya shi. Sai mu copy, sai mu zo mu paste wato a nan wajajen. Sannan password ɗin ma zan zo in copy in yi paste ɗin shi ma. Password ɗin zan zo in yi copy in yi paste ɗin shi kamar yadda kuka gani a haka. Shi ma ɗin gashi nan na yi copy, zan zo in wato paste, Control V, sai in zo in sa saved password, sai in click in finished. So za mu jira ya buɗe, mu jira servers ɗin kamar yadda kuke gani a nan, sai ta buɗe, sannan zai ba mu ya sa invalid account. So what we are going to do is that za mu ƙara reconnect ɗin shi IC Market. Za mu zo wajen nan login, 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 SC demo 3. Nan password ɗin, we don't have to put it like that. Za mu zo mu sa shi in numeric order. Yau kamar yadda kuke gani, za mu saka sawa, sai mu login kamar yadda kuke gani. In yi login a nan wajen, zai nuna mana login. Muka yi login successfully. Gashi nan, ga kuɗin da muka sanya a cikin trading.
Incoming mail.
Kun gani, mail kamar yadda muka buɗe a before. Wajen nan shine trade, sannan kuma wato nan in muka taɓa shi shine wato kuɗin da muka sanya a cikin wato ainihin wannan account ɗin kamar yadda kuke gani a nan wajajen. So na nuna muku dama before yadda ake setup na MT4 platform ba ba na ce za mu yi right click, mu cire wannan grid ɗin, mu janyo da layin mu ƙasa, mu zo mu danna nan wajajen. Kuɗin kallo wannan yana kan nan, sannan ku zo ka taɓa nan wajajen. Akan kwamfuta ne duk waɗannan abubuwa ka yi su. So I think wannan kasuwa ta Euro USD na ga wani opportunity mai kyau dangane da ita. So now what I'm going to do, duk da cewa ya yi reverse kasuwa, za mu zo mu duba shi a weekly candles, mu duba ina kasuwa ke ƙoƙarin zuwa. Zan zo in yi right click, kuma yadda na sa grid na, zan zo template, ba ruwana da shi, zan zo properties ne. Background ɗin na mai da shi haka bai yi kyau ba ko? Za mu mai da shi kamar haka, ko kuma mu mai da shi haka. Sannan mu ce for background, sai mu mai da shi kamar blue haka, ko kuma shi ma ɗin bai yi kyau ba, bari mu mai da shi blue. So grid ɗin, wajen grid ka mai da shi ma blue, amma is not that good, sai ka mai da shi haka, ya zama na babu shi a wajen. Sannan kuma sai bar down, mu ringa mai da shi red. Sannan full candle, wato abin da yake tashi sama, mu mai da shi blue. Bear candle sai mu mai da ita ainihin wato red kamar yadda kuke gani haka. Sannan kuma wato bar off sai mu ƙara mai da shi wato blue ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ina taɓa, za ku ga gabaki ɗaya chart ɗin gashi nan ta canza kala, ta yi zuwa wato kalan da mu muke da buƙatanta. In muka duba a nan, za ku gashi nan a one month ga abin da yake bamu nan na wato Euro USD a wato yanayi na kasuwa. So now bari mu zo mu yi testing strategy ɗinmu akan wannan. Ko da yaushe zaka zo wajen new order ne in kana so ka zaɓi irin lot ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Gashi nan, 0.05 is always good at market entry. Za mu yi sell. In muka yi sell, za mu danna OK. Za mu je mu duba kasuwan a ina take son ta yi, sai mu zo nan mu sa take profit ɗin mu a nan, sai mu zo mu yi accept na wato wannan condition ɗin, mu danna nan. To kun gane? To in ka yi haka ɗin, yanzu ka zo kawai za ka zo ka ajiye shi, zai ajiye. Kun gani? Wato in kasuwan nan za ta fita a wannan entry namu, ga swap, ga commission da aka ɗauka, zero spread ne. Sannan kuma ga profit ɗin da za mu ɗauka, 33.30 US dollars idan kasuwan nan ta taho zuwa nan. Insha Allah in our next video zan yi updating ɗinku kan yadda abubuwan suke ci gaba da kuma yanayin yadda kasuwan za ta ci gaba da tafiya. Da wannan nake cewa sai an jima. Happy trading, bye bye.